Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'amura fa sun yi tsauri, farashin kayayyakin buƙatu na ƙara hauhawa.
To wannan zan siya wannan baki kirin ga nan dai a cikar a mutu ko da cokali ɗaya ne ko bibi ne dan mai yayyafa ba fi da mu zauna ba mu ci abinci ba.
To tun da dai shinkafar ‘yar ko'ina da ke ko da mai da yaji sai a bursuna a ci yanzu ta fara gagara. To ita ma fa an fito da gwanjo yanzu a fafata ma ake gaya mata.
Gaskiya wacce tafi tafiya akwai afafata, akwai kuma cikakka mutu.
To kwamarawa ‘yan gwagwarmaya sun yi shelar cigiyar neman alarammomi da ‘yan siyasa, waɗanda a baya aka ringa jiyo su suna ta taron addu'o'i da saukar Alƙur'ani da yanke-yanken shanu har da zuwa umara suna ɗawafi kafin hukuncin kotun ƙoli. Wai suna ina ne su zo yanzu ne ma aka fi buƙatar addu'ar.
To muna roƙon wa'innan alaramomi, dan Allah dan ma'aikin Allah, ku sake fitowa local government by local government, mazaɓa mazaɓa.
To ko a yayin da ake cikin wannan halin har yanzu mata suna tsayawa feleke da tsirfawai mijin da za su aura sai sun zaɓa, ko kuwa dai duk wanda ya zo in dai da gaske ne sai a lallaɓa ɗaura auren.
Gaskiya ni ina son saurayi dogo. Ya kasance yana da gemu kuma da saje, ba mai haɓa kamar ta mace irin tawa ba, kin ga sai mu saje ni da shi.
Tabɗijan, ashe su shagiri babu kasuwa, za a daɗe ba a samu shiga ba, a hannu guda kuma za mu kawo rahoton mata da harkokin wasanni muwa nan haka.
Zancen za mu iya bai taso ba, ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya ƙullo domin ku za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Wani mai gadi a wata makaranta da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano, Nuruddin Shehu mai shekaru 37 ya kashe kansa. Kwamishinan 'yan sandan jiha Hussaini Gumel ya shaida manema labarai a Talatar nan, inda ya ce lamarin ya faru ne a cikin guda daga cikin ɗaya azuzuwan makarantar. Jam'iyyar APC ta gargaɗi magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da su guji neman haddasa mata rudani a cikin jam'iyyar, duk da cewa jam'iyyar tana da shugabancinta na ƙasa. Babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai dai a sakataren jam'iyyar. Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Kano NDLEA ta ce ta kawo mutane 198 a ci gaba da kai su mame da kama dilolin tabar wiwi a wani yunkuri da hukumar take yi mai take Operation Hana Maye. Tijjana da mu ɗauke da labaran.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun gudunmawar zamantakewa tsakanin maƙotan juna.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, ai kyakkyawar mu'amala na kawo zaman lafiya a unguwa. Fatanmu dai Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa da kuma mutanen kirki." Daga Inusa Sale game da ƙaramar hukumar Kura. Baba Suda, kwanan nan hatsin makwabcina ya kama da wuta, ba don haƙƙin makwabtaka ba, da yanzu wuta ta gama da shi. Sako daga Sani Tela Katsinawa Gwale. Baba Suda, mu'amala da makota ta yi karanci, sai dai na ce son barka tsakanina da makwancina. Sako daga Abba Gemu Yar Gai Abban Hanif. A wannan lokacin halin makwabtaka ya lalace saboda babu kyakkyawar mu'amala. Daga Ubala United Farawa. Ya zama dole musulmi ya kula da makotaka. Sako daga Sharif Kamal Dukawa. Shi kuwa saƙon Lawan Salam mai Liverpool ko cewa ye, mu ko makocinmu ya zama kamar dan uwanmu. Gaskiya ne Baba Suda, kyakkyawar mu'amala tana da daɗi sosai. Sako daga Aisha Ahmad Sani Kaura Goje. Mu dai makwancinmu sai mu yi sati 3 ba mu haɗu da shi ba. Ya gina gida ya turo mana da tagogi saboda ya ga mu talakawa ne. Daga Muhammad Zawaciki. Za mu karkare da saƙon Rahilat Salisu Sa'ad Barista Gurjiya. Gaskiya dai jama'a a dinga fitar da haƙƙin makwabtaka.
Jigon rahotanninmu a yau Zai yo matashiya ne daga kan irin halin matsin rayuwa da ake ciki kuma ake ta ƙara shigarsa. Domin dai a yanzu za ka sai abu, amma daga an ɗan jima ka koma sai ka ji an ce ya ƙara kuɗi. Kuma ba ma wai sai manyan kayayyaki na masu wadata ba irin su siminti, wanda ya tashin gwauron zabi daga ₦5,400 zuwa 7,000 babu ‘yan kaɗan duk cikin kwanaki ƙasa da mako guda kacal ba. To mahimmai na abinci ma irin su kayan haɗi mai da dangoginsu su ma hakan take, ba ma a batun uwa uba shinkafa. Wadda ta mutanen gyaran cikin gida ta kai ₦58,000, kwano kuma 3,300 har da ɗoriya. Kuma dukkaninsu sun je hakan ne cikin ‘yan kwanaki kaɗan, kasan kullum ƙaruwa suke yi. To yanzu dai tun da shinkafar ko ina da ke ko da mai da yaji a bursuna a ci gyararriya ta fara gagarar al'umma. To ita ma wai an fito da gwanjo, yanzu ma a fafata ake gaya mata, don ko a yau jakada Abba Isa Muhammad ya gano yadda ake ta kokawar siyan afafatar ana ta fafatawa.
To wannan zan siya wannan baki kirin ga nan dai a cikar a mutu a fafata suke zuwa ko me suke ce mishi suna shi na gani na siya, kuma shi din magani ya fi ƙarfin mu dai kawai dai siya za mu ne dan ko da cokali ɗaya ne ko bibi ne mu dan mu yayyafa ya fi da mu zauna ba mu ci abinci ba.
Buhu kika siya ko kwano?
A rabin kwano na siya, da dai kwano muke ci amma da rabin kwano muke siya.
Nawa ce kwanon da?
Kwanan da bai fi 800 ne har 700 an sayar kwanon sada, amma yanzu 1800.
Ai suna na Abubakar Kabir, sana'a ta sana'a awo ce. Gaskiya wacce tafi tafiya akwai shinkafa kala uku, sakamakon sun fi sauƙi. Akwai afafata, akwai kuma cikakka mutu, akwai ta 2,000, akwai ta 1,900. Su ne mafi sauƙi yanzu a shinkafa.
To kwamarawa ‘yan gwagwarmaya irin su Kwamaret Adamu Mai Salati Hausawa sun yi shelar cigiyar alarammomi da ‘yan siyasa, waɗanda a baya aka jiyo suna ta taron addu'o'i da saukar Alƙur'ani da yanke-yanken shanu har suna zuwa umara suna ta ɗawafi kafin hukuncin kotun ƙoli. Wai suna ina ne su zo yanzu ne ma ake matuƙar buƙatar addu'ar.
To muna roƙon wa'innan alaramomi dan Allah dan ma'aikin Allah ku sake fitowa a sake yin irin wa'innan addu'o'i, a ta sauke Kur'ani kamar yadda aka dinga sauke mu kanmu mu san adadin yadda aka dinga ta ko ina ana yi, local government by local government, mazaɓa mazaɓa, domin Allah ya duba mana wannan yanayin da muke ciki na tsada. Ba mu san daga ina matsalar take ba. Duk wanda zaka dora laifin sai ga kuma ko laifin wane ne. To duk ba komai, koma ka faɗa Ubangiji, domin shi Allah ya san yadda zai da bawansa. Shi yasa muke roƙon su dan Allah dan Annabi ku taimaka mana alaramomi domin a samu sauƙin wannan matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya ma baki ɗaya, ba ma jansan jihar Kano ba, domin Kano in ta yi addu'a in Allah ya da sai ya shafi Afirka ma baki ɗaya. To ku taimaka mana alaramomi.
To mun dai sojin ta bakin alaramma Malam Tukur Ladan da ke zaman shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin alarammomin a nan Kano. Amma sai dai hakan bata samu ba, ko da dai a hannu guda wasu na ganin cewa ai ‘yan siyasa daban-daban ne suke ɗaukar nauyin alarammomin wajen yin waɗancan addu'o'i da yanke-yanke har su kai su umara. A wasu lokutan ma har idan za su yi taron addu'ar jami'an tsaro su sa tiyagas su hana su, amma haka za su dage da tirjiya sai sun yi. Shi yasa ake ta tambaya, to ko yanzu tasu buƙatar ce ta biya shi kenan ba ruwansu da halin da al'umma suke ciki su da ‘yan siyasar masu ɗaukar nauyin nasu? Ko kuwa dai iya waccan addu'ar kaɗai ce idan an yi ta Ubangijin zai amsa? Malam Nura Sale Jaja ya yi jawabi.
Da a ce yanzu waɗannan alarammomi za su dawo su yi irin waɗancan abubuwan da aka yi, na tabbata insha Allah dukkan wata matsala da ake ciki za a fita daga cikinta. Abinda duk tarihi ya nuna cewa duk lokacin da bala'i ya shigo wa al'umma, musamman wannan garin Kano, idan aka tashi ana ta'addu'o'i ana ga Allah, za ga duk wani abu da zai shigo sai Allah ya rusa shi. Da haka abinda waɗancan bayan Allah suka faɗa, suka ce waɗannan bayan Allah su fito su yi waɗancan abubuwan, da za a zauna lafiya, za a fita daga cikin wannan kangi. Kwarai da gaske gaskiya ne. Idan aka yi irin wannan, ya tabbata cewa dan Allah ake yin abubuwan. Idan ba a fito an yi ba, an kalli masala al'umma, to ya tabbata cewa ba dan Allah ake ba, dan wata manufa ake a rayuwa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma ko a Facebook mun yi wallafan labarin shelar cigiyar neman alarammomin da 'yan siyasar masu taron addu'o'in da saukar Alƙur'anin da yanke-yanken shanun har da zuwa umara suna ɗawafin kafin hukuncin kotun ƙolin suna ina. Abba Ibrahim Lafazi, mai mutane suke faɗa kai?
Mu fara da saƙon Alhassan M Inuwa wanda yake cewa wallahi gaskiya da Baba Suda, Allah ya kama na ɗauki. Bashir Usman Jeli Rubaɗe ya ce lallai Baba Suda wannan gaskiya ne, sai a ta yin addu'a akan wani abu daban, amma ga rayuwa yadda ta zama a ƙasar nan ba za a yi mata addu'a ba. Hafsat Garba Rantar ta ce gaskiya lokacin dai suna ta addu'a Allah ya ba su nasara. Ya kamata a dawo a yi addu'a Allah ya ba ƙasar mu lafiya da sauƙaƙa wannan halin da muke ciki. Abba Jesi Inda ya ce tabbas yanzu talakawa a ƙasar nan na Najeriya suna cikin wani hali, sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki. Baban gida Bangis ɗan Malik ya ce ya salam Baba Suda, gaskiya kamata a dinga addu'a yadda aka yi baya, ana cikin wani hali a ƙasar nan. Ya Allah ka kama ɗauki, ba don mu ba, ba don aikinmu ba. Amin. Firdausi Ibrahim na ba ta ce gaskiya dai talaka yana cikin wani hali da yake buƙatar addu'a. Ya kamata a fito a yi addu'a ko ma samu sauƙi gurin Allah. Ahmad Musa Gano ya ce a dinga addu'a saboda rayuwar fa ta canja, talaka yana cikin wani hali, al'umma da malamai da 'yan siyasa ya kamata a fara addu'a a kan wannan al'amari. Bari mu karkare da saƙon Isa ɗan Juma Tsakuwa wanda ya ce wannan haka yake, amma fa su fa talakawa dan ba su da kuɗi ne. Allah ya sa mu dace, amin. Kaɗan daga cikin saƙonnin ku kenan da kuka turo mana a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano. Baba Suda gare ka.
Mu dai mun tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma a yayin da ake cikin wancan hali na matsin rayuwa, farashin kayayyaki yake ta hauhawa. Ko su kuma har yanzu ‘yan mata suna tsayawa feleke da tsirfagun zaɓar mijin da za su aura, ko kuwa dai duk wanda ya zo in dai da gaske ne sai a lallaɓa ɗaura auren. Saboda ka san su auren na fari ne, ba su san dawan garin ba, ba kamar zawarawa ba da su sun san me ake ciki sun shiga sun jiyo, ya cikin take. Ka san su sun san illar a lallaɓa auren zamani, an biye wa ƙyale-ƙyale an shiga kwanaki kaɗan an sako ta yarinyar bazawara ta samu. Kar zawarawa su ce da su nake. ‘Yar matashiya ce kawai muke wa ƙannanku ‘yan mata su fahimta, shi ya sa ma jakadiya Sumayya Kabir Muhammad ta haɗa rahoto a kan zaɓar saurayi.
Wasu daga cikin 'yan mata dai sukan ce sai sun zaɓi mijin da za su aura sun darje. To sai dai a yanzu fa ta sauya zani.
Ni gaskiya bana cikin wanda suke da wannan ra'ayin cewa suna son miji kaza, miji kaza. Gaskiya bana so. Ni dai kawai in Allah ya kawo miji na gari nake buƙata, wanda zai kula da ni in raina ya ɓaci ya kwantar min da hankali na.
Gaskiya ni bana cikin irin matan da sai sun zaɓi saurayi. Kawai wanda Allah ya bani, Allah ya ba mu zaman lafiya.
To amma a gurin wasu fa bata sauya zanin ba.
Gaskiya ina son farin saurayi namiji, saboda kin ga zan iya haifar 'ya'ya farare dama kuma ina son yara farare.
A ra'ayina gaskiya ni ina son saurayi dogo kuma ya kasance yana da gemu kuma da saje, ba mai haɓa kamar ta mace irin tawa ba, kin ga sai mu saje ni da shi.
Ni a ra'ayina ina son saurayi dogo, baƙi, kyakkyawa, mai rufin asiri, mai mota.
Malam Ali Dan Abba.
Ya bayyana mana irin mazan da mata ya kamata su aura.
Mijin da shari'a ta haska mace ta aura shine mai addini da tarbiyya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan mai tarbiyya da addini ya zo neman yar ku, to ku aura masa. Illa taf'alu, idan ko ba ku aikata haka ba, to kun fitnatan fil ardi, lalle ku shirya ganin wato fitina, domin fitina za ta kasance, wa fasadin kabir, da kuma ainihin wato barna mai yawan gaske. Wajibi ne lalle mace idan za ta yi aure ta kula da mutumin da zai martaba ta kuma ya martaba iyayenta, wanda zai kula da amanarta kuma zai yi haƙuri da ita.
To ai gwara dai a zaɓi zaɓin addini. Sumayya Kabir Muhammad, Baba Suda.
To sai kuma rahoton ɗeba kewa da nishaɗi lokacin yin aiki tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Wasu daga cikin al'umma na da ɗabi'ar jin waƙa a lokacin da suke aikace-aikace. Sukan kunna waƙoƙi musamman a Bluetooth ko su saka earpiece a kunnensu. Wasu ma sukan raira ta da bakinsu domin jin karsashin yin aiki.
Kai, karsashi na ƙara ƙaruwa ma yake sosai da sosai. Ai ina son in ji ina wanki ina jin waƙa, kamar na fi saurin gamawa in ina yi ina jin waƙa.
Mutum idan ya saka wani abu da yake ɗebe mai kewa, misali kamar ya sa kiɗa irin wanda yake da interest aka yake sha'awa kenan. Idan ya saka zai dinga aikinsa da karsashi sosai, ya yi cikin nishaɗi ya tashi ba tare da takura ba ko wani abu. Gaskiya ina jin daɗi sosai, musamman ma in na sa waƙar yabo, yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Su ma wasu daga cikin mata sun ce sukan yi hakan ne yayin da suke yin aikin gida.
To idan mutum yana aiki yana jin waƙa ko yana jin waƙa, ya fi ma gamawa da wuri, ba zai ma ji wahalar aikin ba sosai. A ra'ayina idan ina aiki na kunna waƙa bana jin gajiya, nan da nan zan yi na gama.
In ina jin waƙoƙi haka ina aiki, to aikin ya fi saurin yi sosai. Na fi jin daɗin yin aikin.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ya yi mana fashin baki akan hakan.
Wato duk sanda dopamine ɗinka, wannan sinadarin na dopamine ya zama enhanced, to lallai zaka samu nishaɗi, ka ji kana farin ciki kawai, saboda shi wato sinadari ne na farin ciki a ƙwaƙwalwa yake. Yana taimakawa oxytocin. Shi kuma oxytocin shine masana suka kira abin love hormone. Wato shi kuma sinadari ne da yake ƙarfafa soyayya. Sai ka ji mutum yana son wannan aikin da yake yi, bayan yana jin nishaɗi kuma ya dinga son wannan aikin da yake yi, kaga shi ma zai taimaka. Bayan haka shi wannan kiɗa, abubuwan da suka faɗa sun ce yana taimakawa wajen rage da ake kira cortisol. Shi wannan cortisol wani hormone ne ke sa gajiya a jiki. To yayin da aka rage level na wannan sinadarin da yake sa gajiya a jiki sanadiyar kiɗa, to mutum zai dinga aiki ba tare da ya gaji ba.
To ai dama ita rayuwa aka ce sai da nishaɗi. Ummi Bala Ahmad, Baba Suda.
To ai gwara dai a samu nishaɗin, ya faje ana zuba kayan jirkitar da hankali da sunan ƙara kuzari. To ita kuwa jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta duba mana mata da harkokin wasanni ne mu a nan haka.
To ta nan hakan musamman Kano da arewacin Najeriya, addini da al'ada na kan gaba wajen samun ƙarancin mata a harkokin wasanni.
Eh to, abin da ya sa mu mata ba ma shiga harkar wasanni saboda ya saba da addininmu, ya saba da al'adarmu, saboda ko ni ce aka ce in shiga ba zan shiga saboda ba haka ɗin ba abu ba ne mai muhimmanci.
Amma sai dai ga wanda suke cikin harkokin wasannin suna ganin akwai alfanu.
To kin ga makaranta ma wani sa'in muna ɗan yi haka. A ni yanzu wannan sana'a na ɗauke ta saboda in na yi zan samu kuɗi na, zan yi wasu buƙatun da su.
Matakin da nake so na samu kaina a ƙwallon kwando, magana ta gaskiya, na wakilci garin da nake ciki, jiha ta Kano State. To so nake zuwa nan gaba ya kasance ba jiha ta ba, ƙasa ta zan wakilci. Idan ta kama ma ya kasance zan je World Cup. Ina son hakan gaskiya, saboda ina so ya kasance kamar yadda kowanne ƙasa suke suna, muna so mu ma a Najeriya ɗin ta suna, Najeriya ma a ce 'yar Kano ce haifaffiyar cikin Kano ta fito da wannan nasarar.
Hajiya Salma Yusuf mai fashin baki ce kan al'amuran wasanni, ta ce rashin matan a cikin harkar yana haifar da babban gibi.
Yanzu harkar wasanni ya tashi daga cewa wasanni a matsayin wasanni ne. Sana'a ce yanzu a duniya wanda yake yara matasa mata na wa'ansu jihohin da ƙasashen suna yin wannan abubuwa, suna kaiwa matuƙar ƙurewa, musamman yanzu da ya zama sana'a. Saboda haka kin ga damammaki da duk waɗannan matsalolin da muke da su, da yaranmu za su mai da hankali a ce a ba su dama a ƙyale su a wasanni, wasannin ai duk sun canza fasali.
Idan bal ce ake bugawa yanzu, mata da mata ne suke buga bal. Mata ne alƙalan wasan nan, mata ne masu busa wasan nan. A wajen training matan ne ke training matan. To ai kin san ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Zancen za mu iya bai taso ba, saboda haka sai mu duba mu gani me muke so. Gaba ake ji. In an magana kuma a ce an hana mu ko ba a ba mu dama ba, a'a ba mu nema ba, ba ma yi, ba mu so ba.
To ko mai malamai za su ce? Ga Malam Ali ɗan Abba.
Shari'a bata hana mata shiga motsa jiki ba, amma sai dai Allah ya ce walaysa dhakaru kal untha, namiji ba daidai yake da mace ba, haka ita ma mace ba daidai take da namiji ba, saboda ita mace tana da wasu dokoki keɓantattu saɓanin namiji. Matuƙar mace za ta yi, to sai ta kiyaye da abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar: ta kauce daga idon maza, ta kiyaye saka matsatsin kaya ko shara-shara ko masu ado, kada ta cakuɗa da maza.
To in dai za a kiyaye dokokin, ya kamata dai 'yan uwa mata ku shigo domin a yi tafiyar tare da ku. Wasu da Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi da Husna Suleiman Ɗanladi ne suka yi ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.